Gina a ƙasar mu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya, uwar mu ƙasar mu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya.
Jama'a masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Daya Harshe Dambam shiri ne wanda kafar DITV da Alheri Radio suka kirkira domin son haɗin kai a tsakanin kabilun Najeriya baki daya. Shiri ne wanda yana shiga cikin kabilu, ya shiga ta nan, ya fita ta can, ya dawo nan, ya duba menene matsalan da yana faruwa tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu walwale jale da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda. Wanda kowane Durba, ni ne Abdullahi Baba Yusuf, dan Inyamurin Hausawa, nake jagorantar shirin. To a tare da ni din, a kowane Durba din, ina tare da wato daya daga ciki wanda tana tarafa mun wurin ganin wannan shirin ya zo muku yadda kuna so. Wato yar budurwan nan wanda tana da suna Berekete. Idan kun gan dama, zai ku iya ce mata Fati Silili. Idan kun gan dama, zai ku iya ce mata Fati Shuwa. Idan kun gan dama, zai ku iya ce mata Fatin Abdullahi. In kun gan dama, zai ku iya ce mata Lashe Money. Idan kun gan dama, kuna iya cewa Mai Foundation. To a yau sunan ya karu, kuna iya kiranta Amarya, amma dai ba zai ku ji mutuwa carki a baki na ba fa o. A'a, mbano. Bari ku ji cikakken sunanta daga bakinta.
Amma na ji ka ce wai Fatin Abdullahi, wai kuma Abdullahi?
Idan kin fada sunanka ai, abun zai fita da kyau. Ko ba haka ba?
To amma dai
sunan baban da ya haifu babanka, menene sunan shi?
Sunan shi Abdullahi.
To menene abun tambaya nan?
Kuma sai zama Fatin Abdullahi?
Chineke me.
To Fatima Abdullahi. Shikenan.
Yanzu Idan Abdullahi bai haifu, zika suna nan?
na ji. A'a.
To menene kana wani obaragados?
Amma dai baba na, fi sabilillahi sai ka dinga kira na wai Lashe Money. To na ga abun ma dai idan na lashe money kai nake kawo mawa.
To ai a misali, ko da ka lashe money din, ai na ji yanzu daga an yi haka zai ka ce sunana ne hannun dama Simsuwa. To wannan ankon da aka raba shi a yau, na menene shi? Saboda da farin, bari ka ji, da farin gemu nan nan.
Ba za ka yi ƙarya.
Ba zan bari. Na san kuna kallo na. Ni dattijo ne wallahi. Ba zan taɓa bari a yi abun da bai kamata ba.
Wannan gaskiya ne.
Mu muna ji tsoron Allah. Don haka ba zai haɗa baki da farin gemu nawa a yi cuce. Bai yarda da.
Wa aka cuta to?
A'a. Wanda ya sargu, wanda ya sargu, Fati Silili. Ba na ji tsoron ka ba. Amma wannan ankon da aka bayar na menene?
To ni ban ma san wa ya raba anko ba. Ni dai na ga dai anko, Anti Halima Mama Halal tana rabawa, amma ban ma san menene
ba. Ita mama a nan din.
Na ga dai ta ce ko na Fati ko na wane ne. Amma dai ban dai san.
Amma dai in ta yi, in an bi ta daga daga, sai gangare dai, na kuri ana yi kasi ko? To a karshe dai duk abu da ka yi zai fita ai. Zai fita ai. Da kanana idonka kamar Chinese. Zai fita. Fada musu sunan su da Allah. Ka fada musu sunan ki.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Kamar kullum sunana Fatima Idris Abdullahi, Fatisha Nasarawa. Yar hannun daman yayanta, wato Shamsuddin Yahaya Sani. Wannan gaskiya ne. Me na dariya?
Chineke me, Allah na gode maka. Wato, idan zai a cuce ne, ka tashi daga hannun dama, kin koma yayanka.
Duka dai shi ne.
Wallahi, Semsu Haya Haya Sani.
Tun da na shigo gidan da da yaya.
na sai Bari ka ji, Semsu Haya Haya Sani aminu na ne. Kuma ni da shi mahaukatan juna ne. Saboda ga gida ga gida. Ba zan taɓa bari in ga abun da zai taɓa wato aljihun Semsu Haya Haya Sani ba. Saboda ko kwandala dama da ke yana kashe, balantane. Don haka.
Wallahi wannan sharri.
Wallahi kin ga, amma kin ba Semsu anko din. A'a, ni da kai ne muna yi magana. Na san ba wani wanda ya, Wane ne zai fada ma?
babu. Ba za ka gaya ma kowa.
Mu yi munafuki ni da kai.
Ni da kai ko?
Kin ba shi anko din. Amma zai siya ma matan shi. Ko yana yin kishiya?
Ya ma ba da kuɗi.
Amma fa kar ka gaya ma kowa.
Na isa, na isa.
Ban ce ka gaya ma.
Har ma wanda suna yi maka waya ɗin nan bayan fage. Wanda suna yi maka waya ɗin nan, wanda suna ce, "My sweetheart."
Ah, ni kuma ban son sharri.
Ina babanka yi
sharri. Ka ga dai kai babana ne, to akan me zaka dinga cewa ka riga ka ba da ni, to menene kuma?
Ban bayar ba tukuna. Sai an yi alwala an shafa tukuna. Sai an yi alwala.
Yanzu dai ka dai ce dai kowa ma ko?
Kowa kaman waye?
A yanzu dai ka ce in dinga lashe molin.
A'a, ni na maka advice ne ai. Daga ka yanzu misali kin ga Samson ne cikin gida ne. Kuma na ga ana mishi wayo. Shi kuma Samson ba kwakwalwa.
Wallahi wannan sharrin naka dai sai
Allah, na gode maka.
To, babana, ya ƙoƙari a aiki?
Lafiya kalau, my daughter. Lafiya kalau wallahi. Saboda idan wani ɓangare din, idan na kalla wannan sirri da ke da zai yi, sai in ji kuka ya kama ni. Wallahi.
Kaga ka tayar ma da Yazid hankali, shi ma zai fara kuka.
Shi ma gangare dai yana ɗaya daga cikin wanda suna.
Allah sarki, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ai ana tare, ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ayya, Allah sarki. Kin san lokaci da babanka da mama ya haihu, kakanni da taɓa taɓa kunni. Idan mutum zai asiri da shi, dole sai an yi kukan wannan. Amma zan tsaya zan ga kai tarbiya ne na baka ka bi shi ko baka bi shi ba. Saboda yanzu wani abu da yana faru, idan aka zo zai asiri da yarinya, a maimakon ku ringa yi kuka, sai in ga kuna dariya. Tun da kin ba da ankon wannan, na ga kana ta farin ciki.
Ni din?
Munafuki.
Yanzu nan na gama wanke fuska na saboda kukan da na sha.
Kukan waye? Kukan wi?
A tambayi oga.
Kana farin ciki. Saboda mu iyayenka baka gan girman mu.
Tambayi oga malama.
Kana alala ka tafi ko? Har wani farin ciki kake yi, kana yi haka. Wallahi tallahi, idan tafi na bere ku. To ka tafi mana. Dama ka ishe mu wallahi.
Ni dai san ba zan yi haka ba. Na ishe ka?
A'a, da halinka ne, halinka. Wanda kana yi, kana ba haushi. Amma na kirikiri din ya fi yawa fa. Na kirikiri din.
Faɗi wanda nake baka haushi saboda in gyara.
To, kin ga a matsayina na babanki. Dole Dole zan goge shi ai.
yanzu hawaye ne?
A matsayina na babanki, dole zai ka yi girman baban. Kin gane ko? Dole ne ka ga girman babanki. To ke matsala din baka gan girman ni, ka rena ni. Saboda ehe na.
Har ƙasa fa na tsuguna na gaishe ka fa.
Kuma gaskiya ne wallahi, kana da biya biya wallahi.
Albarka ma ya kamata a ce ka samu.
Haka ne.
Yi haƙuri. Yi haƙuri.
To, Fati Silili, kamar yadda kin sani, al'adun wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. A kowane Durba muna iya bakin ƙoƙari mu gayyata mutane a cikin shirin, kuma mu walwale jilin da ta bawa, musamman akan hanyoyin da zai a bi a samu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Haka kamar yadda masu kallo da saurare suka sani, wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam yana ƙoƙari yana yi ma kabilu cakulkuli. Ka san abu da ana ce cakulkuli? Idan kana tafiya, ba za ka san ana ganin ka ba sai an maka haka. Sai ka ji ka zabura kenan ko? Akwai kabilu da dama a ƙasar mu wanda wasu ma ba su san kabilunsu ba. Kin gane? Wani kuma ya sani, amma bai san yadda zai yi ya bi al'adun kabilan shi ba. To wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam yana iya bakin ƙoƙari wurin ganin cewa an haɓaka wato al'adun kabilu da kuma yadda wato kabilu suna yi a yi aure da zamantakewa da kuma guduman da kabilu suna bayarwa wurin haɗin kai da zaman lafiya. To mun gayyata ɗaya daga cikin wani baki wanda ya yi zai yi takekeniya daga garin Binteka. Amma Allah bai ba shi dama zuwa ba. Kin san, sakamakon uzuri. To, muna ba da number waya da ana tura saƙonni. Ɗaya daga cikin abin da muna gabatarwa, zai mu ba da number waya. Domin wannan kafa shi yasa aka kira mu Alheri. Muna iya bakin ƙoƙari mu nuna ma masoyan wannan kafa ana tare. To muna ba da number waya wanda zai su tura saƙonni, su faɗi albarkacin bakin su. Amma a cikin sakonnin a tabbatar da an tsaftace, an kuma tsaftace rubutu. Ba ka tsaya kana kuri kuriciya.
Kana karanta rubutu, rubutu na karanta ka.
To kin ga wannan ba daɗi. Sannan kuma mutane da dama suna tura mana saƙonni akan cewa muna burge su, muna yi ƙoƙari, muna yi abu kaza, muna yi abu kaza. To gaskiya muna jin daɗi. Amma masu iya magana suna ce, yabon cuta, budurci. Idan da gaske ana tare din, to ku zo ku doka wani ɓangare ne wannan nauyi kenan ko? Ku doka nauyin wani ɓangare ne shirin.
Kuma ku ba mu shawarwari inda zai mu kara inganta muku wannan shirin ya zo muku a yanda kuna so. Burin kasa, burin wannan gida, mu gan cewa ana samun ci gaba wurin zaman lafiya, haɗin kai a tsakanin mu baki daya.
Tunda masoyan namu dama saboda su muke zaune a nan.
Idan babu su, ba mu Fati Silili, ba mu. So number wayan da zai ku tura sako, sako kawai, sai dai kuma idan har kuna sha'awar doka wani bangaren, to akwai hanyoyin da zai mu hada ku da mahukuntan gidan inda zai ku yi tozali da su, ko kuma su nuna muku cewa su ma ana tare din ko. Number wayan da zai ku tura sako shine, na san yanzu Samsu Yahaya Sani, angon, ya ce ne hannun dama. Ne hannun dama Silili zai rubuta muku a akwatin talabijin. 07066660613 a karshe. Dole ki tafa mun mana.
Ana tafa maka.
070666606, ko? 06, 66660613. Bari in yi da Bature. 13.
Wannan da Igbo ka faɗa.
Eh? No be Bature akwai, ko kuwa a Shuwa akwai yaren ku ne? Eh?
Ni dai ban ce.
To yanzu a gurguje akwai kundin sakonnin masu kallo da saurare wanda muna faɗa muku ku ringa yin hakuri, zai mu ringa biyan bashi, kuma a kowane lokaci kun turo sakonnin, babu yadda zai a yi mu karanta sakonnin gaba daya, amma in ana da zai mu ringa bin abin daki-daki. Sakonnin da suna faruwa ta lokaci guda zai ka gan sakonni 100, 200, 300, babu yadda zai a yi mu yi ko gangare dai. To don haka ku ci gaba da hakuri da mu. Don haka bari mu je ga mai muryan pencil. Wato,
yau kuma?
To, mai muryan pencil? Na ji an ce zai ka fara voice ai.
To, saƙonmu na farko a yau yake cewa, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Sunana Haruna Babatu daga unguwar BQ, Kaduna. Ina ɗaya daga cikin masoya wannan shirin. Ina fatan Allah ya ƙara haɗa kawunan mu baki ɗaya.
Amin, Haruna.
To, Malam Haruna, muna godiya, Allah ya bar zumunci.
Malam Haruna, amarya tana godiya.
Salam, ina muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara basira, daga Saddam mai 'yan kunne, Sabon Gaya. To Malam Saddam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Ba wai kana wai kallo haka ba saboda ya baka kunne daya na aure ko? Ba ruwana.
Salam, sunana Aminu Hari, Nasarawa, Kaduna. Ina fatan alkhairi gare ku duka, tare da fatan Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa, ya kuma ƙara zaunar da mu lafiya. Amin. Sannan yake cewa gaskiya ka daina kiran ƙanwata da lashe money.
Shi Hari din?
Shi malam,
shi Hari. Na ga mahaukatan ku ne, ko mahaukatan ki ne?
Makwabcina ne. To kaga shi ma ya san cewa bana lashe ma kowa money.
Shi Hari din.
Shi yasa ya ce maka ka daina kiran ƙanwar shi da.
Watakila kana kawo mishi, kana da kawo mishi kadan ne ai. Ko gagari dai?
Komai.
Haka ne mana.
To muna godiya Malam Aminu, ko in ce yayana Aminu.
Oh, yayanka ne kenan.
Yayana.
Allah sarki Hari. Ka samu shiga kai ma. Allah sa ba zai ka ce shi ma na hannun daman ka ba ne.
A'a, ni ba zan, ni ba ma ka da shi ai. Sunana Lawal Dala da ke Dala Group a Isa Kaita, Kaduna. Fatan alkhairi a gare ku tare da fatan za ku tashi lafiya. To muna godiya Malam.
To, Malam Lawal Dala, shi ma na ji an ce ango ne fa.
Shi ma Lawal ɗin. To Allah ya kai mu rana.
Ko dai shi ne wanda, eh?
An yi ne ko za a yi?
Da Lawal Dala?
A'a, shi Lawal Dala ɗin ya riga ya yi angon.
Idan ya yi, sunan shi ango, amma kuma idan bai yi ba, gangare ne me yana ce? Ango ne shi ma.
Shi ma ango ne.
Na.
Ango ne. To Allah ya nuna mana rana.
Amin.
Suna Abdullahi MD daga garin Jalingo, jihar Taraba. Kuma ɗaya daga cikin masoya wannan shirin na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Hakika muna jin daɗin yadda kuke tura mana wannan shirin a Facebook, domin shi ne ke ba mu daman kallo a kowane lokaci. Allah ya ƙara muku ɗaukaka. To muna godiya, Allah ya bar
Sili, bari na yi tsokaci a kan wannan MD din. Shi wannan da kika gani a jihar Taraba yake. To, yana daya daga cikin wanda suna bibiyan wannan shiri ta kowane bangare. To, a duk idan muka yi wato wannan shiri, muna iya bakin kokari mu dan watsa shi a yanar gizo ko?
To abun mamaki, a kowane lokaci burin shi ya ga wannan shiri din na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Kuma duk ranar Durba sai ya turo sako. Wani lokacin ma bayan mun gama shiri din sai mu ga saƙon. To muna godiya Abdullahi MG Jalin. Kuma wani babban abun mamaki, a haka ya tara mutane sun kirkira group wai na masoya shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. To Allah kara mana budurci ko.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Nana Bintu Shahid Rigasa. Muna tare da ku, sannan muna muku fatan nasara da wannan namijin ƙoƙari da kuke yi. Da fatan za ku saka ni ɗaya daga cikin masoyanku. To Nana Bintu Shahid, tuntuni kina ciki tsundum cikin
masoyanmu. Amma ka yi haƙuri, kai Balarabe ne, menene ana ce Shahid? Mene sunan shi yana magana? Na ji kamar Larabci ne, Larabci ne.
Shi Shahid?
Ko dai kai ma an yi asaran kuɗin tara ne?
Eh, gaskiya ina ga an yi asaran kuɗin tara. Duk dai abinka dai ba zan faɗa maka ba.
A ka yi haƙuri to.
Ba zan faɗa maka.
Baba, my daughter, my only daughter, ka faɗa mun mana.
Ba zan faɗa maka.
Ka yi haƙuri, ka ga na jama kenan wallahi.
Ka bari sai mun sauka. Ka bari sai mun sauka.
Okay.
Sunana Muhammad Dalib da ke garin Kajuru. Yau dai fatan alkhairi nake muku, da fatan za ku tashi lafiya. To ai muna godiya, Malam Muhammad
Muhammad Talib Kajuru ba?
Allah ya bar zumunci.
Yana ƙoƙari.
Yana ƙoƙari.
Shi kuma wani ɓangaren da yana rikewa, kafin gabatar da wannan shiri muna turawa a Facebook cewa ku kasance da mu da yadda muna gabatar da shirin. Amma abun mamaki, kowane Durba yana mana reposting, yana tunatar da masoya wannan kafa da kuma shirin Najeriya Ɗaya Harshe. To kin ga wannan ana nuna mana ana tare ko? Don har kira yake yi wani ɓangare din, don Allah ku zo ku ɗauka nauyin shiri kaza kaza. To wannan ba kuma wannan shirin ba, idan kina sauraren kafar sadarwa na DITV Alheri cewa mafi yawa daga cikin shirye-shiryen mu zaki ga yana kasancewa.
Radio, duk wanda ya ji sunan shi ma ya san
To muna godiya Muhammadu Talib
daga garin Kajuru. Salam Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Sunana Khalil M Sani daga garin Rigasa, Kaduna. Kuna yi muna jin daɗi. Ranar da kuka bari za mu ji haushi. Insha Allah Malam Khalil ba za mu bari ba.
Wannan yaro na ne ai. Saboda zai yi aure maman shi Hindatu ya wuri ba. Ai, ni ne matan shi ai.
Allah sarki.
Wani abu mamaki.
To Allah ya ƙara maka.
Rana auren Cuta, Ramatu Ahmadu Cuta na nan DITV. Akwai wani abu da baya goya marayu yayi. Dr. Hakim Baba Ahmed, baban mire baba, baban marayu, wanda har iyaye masu iyaye ma babansu ne.
Wannan gaskiya ne.
To a ranan ya zo ya ce, ya same ni ya ce, "Baba Yusuf." Na ce, "Eh, ranka daidai chairman." Ya ce, "Da gaske kana so Hajiya Hindatu ya wuri?" Sai na ce, "Ranka daidai." To ka san manya ai, sai na yi mutum da yana da tarbiyya, idan manya su maka magana zai ka ce ka yi murmushi da sai ya ce kana so, ya ce to zai biya sadakin da zai yi aure.
duk Allah sarki.
Abun da wannan Hindatu a wuri wuri ta yi, ashe ita ma lashe money ne. Kiri-kiri ta ki karɓa sadakin.
Ta ki karɓa?
Ta ki karɓa. Wai na yi baki kuma wai yana da katon ciki. Wai menene menene.
Allah ya ƙara.
To ai bari ki ji, in Allah da sai ta yi aure wanda ya fi ni katon ciki.
In Allah da ba za ta aure mai fuska.
Karanta saƙonni masu kallo da saurare.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Hamisu Maye, mai kaftani a kasuwar Barci. Muna tare da ku, sannan muna muku fatan alkhairi. To fa, kaji Hamisu Maye.
Gangare dai, ku da Hausawa asali, akwai dama suna mutum haka.
Gangare kai ma ko dai maye ne, na ga.
A'a, ba ruwana fa, ba ruwana, kada ka haɗa kirgi da moto.
Sunana Kabiru Yelo, Sabon Fanteka. Ina ɗaya daga cikin masoya wannan kafa na DITV Alheri Radio, musamman shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Da fatan za ku saka mu cikin masoyanku. Malam Kabiru Yelo, kuna cikin masoyanmu.
Wato Kabiru Yelo wannan shine wanda muka gayyata a cikin shirin nan a yau.
A yau kenan.
Da na yi niyan ɓoye sunan shi, amma sai gab da zai mu shiga shirin ya tura saƙon cewa ba zai samu daman zuwa ba. Kuma abubuwan da zai mu tattauna a kai, bari mu bari shi a mala, ala bari shi ranar Durba da mai zuwa, sai mu wule jelen da tabawa ko? Haka ne.
To, Baban Yusuf.
Ka bar su haka ko? Saboda ba zai ka ce baban Fati Tuwa ba, sai ka ce baban Eh, ka yi kara kenan.
Baban Fati.
To wannan haka yake. To ai kai tsaye bari mu biya bashi, saboda kusan sati 3 kenan wanda muna masu wato kiran waya. So yanzu ma in kin lura zaki ga waya yana ta ringing, yana ta ringing ko? To bari mu ji ra'ayoyinku game da hanyoyin da ya kamata a bi wurin kara inganta wannan shirin da kuma wato irin jalalakin da ya kamata mu yi. Burin mu mu ga mun yi muku abin da kuna so. Number wayan da zai ku kira a nan shine
Akwai 09065142699 a ƙarshe. Sannan akwai 081445687335. Waɗannan su ne lambobin da za ku tuntuɓe mu.
Sai dai kuma idan sun kira bana so su ce maka amarya, saboda na san ba kowa ya sani ba ko gangare dai.
Ai baka faɗa ma kowa ba ko?
Ba wanda na faɗa ma, don haka ki doka waya.
Hello?
Hello?
Hello.
Hello.
Yawwa, Abdullahi Baban Yusuf da kai da Fati, ina muku barka da aiki.
To mun gode, mun gode.
Da muke
Mun ji sunan mu, sura naka.
Kuna magana da Yakubu Manci Madugu.
To Yakubu, kai ma kana ƙoƙari gaskiya, duk kusan Durba sai mun ji, muna jin ka.
Wallahi muna jin daɗin shirye-shiryen nan naku da kuke, ba fa ƙaramin ƙoƙari kuke ba, Abdullahi.
Allah sarki, Allah sarki.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin menci, amin menci.
Amin, muna godiya
sosai. Ƙara muku ƙarfin gwiwa da wannan kiraye-kiraye da kuke. Kun ga da irin wannan kiraye-kiraye, ai alhamdulillah yanzu dai Kaduna bakin gwargwado dai.
Gaskiya, gaskiya ne, gaskiya magana, farashi, farashi.
Ka gani ba ƙaramin ƙoƙari kuke ba gaskiya, gidan rediyon Alheri da DITV ɗin nan. Wallahi ba ƙaramin ƙoƙari kuke ba, dan ana samun gidan rediyo irin haka. Wallahi tallahi da jama'a sun ji daɗi. Allah Ubangiji ya ƙara muku ƙarfin gwiwa.
Amin, amin, amin menci, amin menci.
Allah ya bar zumunci.
Wata ran kai ma in Allah da zai ka kasance a cikin wannan shirin.
Insha Allah.
Ai wato shi ma wannan Akubus Menci yana ya baki Akubus. Alo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa rahmatullah.
Sunana Comrade Sheshe.
Comrade Sheshe.
Ba cuta, ba cutarwa.
Kai, Comrade, wannan suna ya mun kyau.
Ba cuta, ba cutarwa.
Najeriya gaba ɗaya.
Daga ina?
Daga nan garin Dankwata.
To Sheshe, muna tare da kai.
Yawwa, ni ne kuma Sardaunan Katsina na Najeriya.
To, muna jin ka a gurguje, Sardauna.
Yawwa. A wannan shirye-shiryen naku muna jin daɗin wannan shirin naku. Gaskiya fi sabilillahi. Chairman Dr. Hakim Baba Ahmed. Allah ya saka mishi da alheri.
Amin, amin.
Allah ya ji kan mahaifansa.
Amin, amin.
Wanda ya san tarihin gidan su Dr. Hakim.
To, Sheshe, ka yi hakuri, refli namu yana ta daga mana hannu, Allah bar shi, Allah ya kai mu wani Durba, sai ka kara kira ko. Fati, a gurguje, menene zai ka faɗa? Tunda wannan refli din.
To yana ta ɗaga mana hannu, babu abin da zan ce sai dai in ce Allah ya kai mu Laraba mai zuwa.
To a nan zai mu ba ku masu kiran waya hakuri na wato abin da muna ba ku a madadin rankataka shugaban kafa sadarwa na DITV da Alheri Radio, a madadin shugabannin wannan gidan tun daga sama har kasa, muke cewa ku ci gaba da kasancewa da kafar DITV da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Daya Harshe Dambam. Una bye bye.
Uwar mu ƙasar mu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya. Kowa ya fito, kai babba da yaro, maza da matanmu, yare yaranmu, ga Hausawanmu, ga Ibo namu, kowa ya fito, mu haɗa a kanmu, mu gina a ƙasarmu.